Sai yake cewa aina, sai ce an shada Ibn Qutayba. Ibn Qutayba sai wani baiti, sai ce ai li ba'd al masjunin shi'ran, saboda suka yi baiti ga wani sashe nawa waɗanda aka kulle su a prison. Ga abin da Ibn Qutayba yake faɗa a cikin wannan baiti nashi, ya ce: kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha, falasna min al-ahya'i fiha wal mauta, idza ja'ana as-sujjan yawman lihajatin ajibna wa qulna ja'a hadha min ad-dunya. Kaje yadda yayi baitin, ya ce kharajna min ad-dunya, mun fita daga duniya, wa nahnu min ahliha, tare da cewa mu 'yan duniyan ne, ma'ana a cikin duniyan muke, amma muna cikin duniyan ba ma cikin duniya. So wanda aka kulle shi a prison ai bai cikin duniya, dan yanzu ba abin da zai san me ke wakana. Falasna min al ahya, a cikin prison din mu ba a raye muke ba, fiha a cikin ta, walal mauta kuma mu mutu ba. Ma'ana a nan la ya mutu fiha wala ya haya, yana cikin prison babu rayuwa mai daɗi, sannan shi bai mutu ba. An bayyance abin da kyau? Da akwai wanda za a ga idan aka mishi irin wannan ɗaurin a prison, da akwai wanda aka yi wannan irin ɗaurin a prison da wani sai dai shekara ko wajen 50 ne, ina ji a mulkin Buhari ne aka fito da shi, ya shekara 50 da wani abu a cikin prison din. Sai aka ce to yanzu adadin kwanan shekarun da aka ɗiba masa yanzu ya ƙare, shi ne sai aka sake shi. Da ya fita bai gane, da ya je gidansa sai ta da kowa ya mutu, galibi mutanen da ya ba su ma duk sun rasu, bai ga ahalinsa ko ɗaya ba. Gidan nasa ma tuni ya zama wani labari. Da ya ga duniya bata mai daɗi ba, shine ya ce a mai da shi kawai. Kuma ya zo ya ga zafin mulkin Buhari, shi ne kowa gidan prison ya ce a mai da shi. Shi yana so ya karasa rayuwar shi a can, dan shi ba zai ji daɗin rayuwa nan ba. Kaga illar wa zaman gidan yari to ba yi da daɗi, sai wanda ya je shiga zai gane al'amarin ba al'amari ne mai daɗi ba. Ba ka cin abincin da kake so sai abin da aka baka. In baka da yan wanda za su baka ma abinci, shikenan yunwa ce za ta kashe ka. In baka da masu kai ma ziyara, al'amari ne kawai da zaka ji kai rayuwa a can. To shi yasa kaga ake so a dinga kai ziyara gidan yari domin kula da mutanen da suke cikinta. Wanda suke ciki akwai wanda laifin shi bai kai wannan zaman ba. To irin wannan kaga sai a nemi afuwa, in wani bashi ne a biya masa ya fito, saboda rayuwar wajen ba ta da daɗi. An fahimci abin da kyau? Ƙala sai ce fa mujarrad qat'u tariq, idan mutum kawai fashi yake tara hanya, wa ikhafata sabil, da kuma tsorata mutane a hanya, faqad takaba kabira, duk wanda ya wannan yayi babban laifi. Fa kai bai za akhazal mala, to ya me kake tsammani idan kuma ya kwashe dukiyar mutane, au jaraha, ko ya cimma mutane ciwo, au qatala, ko ya kashe mutane? Wa qad fa'ala uddatal kaba'ir, ko ya aikata abubuwa nawa, ko iddata kaba'ir, ya aikata abubuwa da yawa na babban laifi. Ma galibiha, ma'a ma galab, ma'a ma me ghalabahum alaihi min tarki salati, tare da abubuwan da yake tare da yan fashi za ga ba sa sallah. To dama dan fashi ne ya ga sallah, mutumin da shi ya sallame lahirarsa, ya sallama ta, ya sai duniya, duk wani abin da ka san da rashin mutunci sun iya shi. In ka je hannunsa ma ka ce za ka yi sallah, ba duka za ka ci ba. An bayyana abin da kyau? Wa infaqa maka da wani da aka yi garkuwa da shi a wani bidiyo da nake gani, wai shi yana an ce yayi jawabi, da ya tashi jawabi zai ce kaga mutanen nan dai suna ta kulawa da mu, suna ta kulawa da mu, don Allah ya yi ƙoƙari a kawo abubuwan da za a sai ya ɗauko bulala ya zabga mishi, ce kulawa da ku ko wato daɗi ba kuke ji kenan, sai ya daddake shi. To idan ka ce suna kulawa da ku, ai kana nufin cewa ai uwanku kake kasi ƙoƙari kenan, kasi ƙoƙari su kawo kuɗi kenan. Ai sun fi so ka je ka faɗa cewa muna cikin masifa, muna cikin wahala, yawwa, amma suna kulawa da ku, ai ba su ba da komai ba, ai sun babu kulawa su. Sai ya ɗauko kotan bindiga lafka mashi, ya ce ya za kula da kai. Mutane da ba karama azzalumai ba ne.
Kawai ka ga mutum magidanci a ɗauko bulala a ta zabgan shi. Ina hankali a cikin wannan lamari? Ba hankali a ciki. An fahimta? To idan muka duba a nan sai ce wal infaq ma ya akhuzunahu fil khamri. Duk abin da suka kwashe, to za su je su dinga shan giya da shi. Don da ka ga su ina yan fashin ba sa rabo da ƙwaya, sai sun sha ta bugar da su sannan su je su yi wannan ta'addancin. Wazina, ba ka raban yan fashi da zina. Da haka suna zina, za su kwashi wannan kuɗin da suka je suka wani su ta neman mata. Domin har wani bidiyo na gani, akwai mata da ake ɗiba musu a kai musu daji su mu'amala da su su biya su. Ka ji shirme ba. Ita kuma wannan kuma wawuyar kuma sai ta tafi go a'a. Walwaba da kuma neman jinsin juna duka suna yi, ɗabi'unsu ne. Wa ghairi zalika nas'alullaha al'afiya min kulli bala'in. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga kowane irin bala'i wa mihna da jarabawa. Innahu jawadun karimun ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan kyauta ne kuma ghafurur rahim, mai jin kai ne, mai kuma gafara ne. Sai mas'ala ta gaba. So idan mun fahimci wannan, to za mu fahimci cewa idan gwamnati tana so ta yi maganin barayi, so dole sai ta zage dantse wajen hukunci yadda ya kamata. Malam, shekara nawa yau da samun yanci a Najeriya, amma ba abin da yancin ta tsina na mana. In ban da ƙaran shigan bala'i da rashin tsaro, ka gaya min me ɗancin Najeriya ya tsina nawa Najeriya? Har gwamma ma a ce ba mu sami yancin kai ba wallahi. Saboda me? To idan ne sun yi laifi an kama su, amma idan suna da iyayen gida fa, za a fito da su. A'a, kaza. To yanzu ma abin da zai baka mamaki, har propaganda ake ma ƙasa irin Najeriya da muke fama da tsaro, ko madadin mu haɗa kai domin mu magance matsalar mu na tsaro, a yi abin gaskiya da gaskiya, matsalar tsaron nan ba ta bar Kirista ba ta bar musulmi ba. To amma sai aka ɗauki abin a matsayin propaganda. Suwa suka ɗauki abin a matsayin propaganda? Ƙungiyar CAN. Malam, ba a taɓa masharranciyar ƙungiya da ta zama Najeriya matsala irin ƙungiyar CAN ba. Kuma ka je ka duba duk Afirka akwai Kiristoci, amma Kiristancin Najeriya ba irin na sauran gurare ba ne. Ai ga Ghana nan, Ghana duk ba Kiristoci ba ne, amma ka je ka duba Ghana, zama lafiya suke yi. Me yasa ta zauna lafiya? Saboda ba ƙungiyar CAN a can. Yanzu kwanan nan a Kaduna za ku ji cewa an ba da rahoton cewa an kwashe 'yan bindiga sun je coci, wai sun kwashe mutane guda 160 da 'yan kai. Ba ku ji wannan labarin ba? BBC Hausa ta buga labarin. Har ma BBC Hausa ta tura wata wakiliyarta ta tafi har wannan gari domin a je a bincike. Amma kwamishinonin 'yan sanda sai suka fito suka ce ƙarya ne CAN take, ba wanda aka kwashi. Ba ku ji wannan ba? To yanzu tsaya, tsakanin CAN da ƙungiyar 'yan sanda da bai na wannan 'yan sanda, wa za mu gaskata? Ita CAN ta ce, kuma ina so an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Na Neja da aka ce an kwashe, kun gansu? Zai yiwu 'yan bindiga su kwashe ɗalibai da gaske ba su yi musu bidiyo ba, ba kuma su sake wa duniya cewa ga mun kwashe su ba? Sannan har aka sako su ba a ga wa'inda in dai kamawa ta gaskiya ne sai kaga sun yi wa bidiyo. Shi gwamnan Neja shi ma ya karyata wancan ɗin, har aka je aka ta kawo propaganda. Ni na ce ƙarya ne ba. Ba wai ina ƙaryata don ina ganin dan su Kiristoci ba ne, sai dan sanin propaganda su akan sharrin Amerika akan musulmin Najeriya. Dan yanzu bayan wannan propaganda da suka fitar, me kuma Amerika ta saka faɗa? Sai ta sake turo sako Najeriya cewa wai tana kiran gwamnatin Najeriya ta ƙara zage dantse wajen kare Kiristoci a Najeriya. Amma su fa 'yan sanda sun ce mun je yi bincike a jihar Kaduna, a wannan yanki na Kajuru ba wanda aka ɗauka. To amma menene yasa ƙungiyar CAN ta ce an ɗauka? Ta fito da evidence, 'yan sanda su fito da evidence. So amma mu mun fi aminta da 'yan sanda saboda mun san ita ƙungiyar CAN ba yau ta fara yin sharri ba. Kuma wannan sharrin tana yin shi ne against Islam nation. To me suke so? A su da ƙarfi da yaji suna so dai sai America ta wargaza musulmin Najeriya, sai an kwaci gwamnati da ƙarfi an ba su. Shine matsala. Ba wai wannan duk bala'in da duk gatan da wannan gwamnatin ta musu, wanda har a wasu shashe sa fifita su akan musulmi, amma har yau fa gwamnatin nan bata wanku a idonsu ba.
Me yasa? Saboda musulmi ne mai wanda yake kai mataimakin shi wa. To yanzu propaganda da suke da bala'i, suna so a 2027 sai an cire Kashi, wato His Excellency Kashin Shatima, daga kujeransa an ba wa Kirista. To wallahi bari ku jin gaya muku, inda hakan ma suka yi tun farko, ko da tuna suna magabatan tarihi, su sani sun ci zaɓe ne saboda ɗaukan wa mataimaki musulmi. Kuma ni wallahi baki da baki na faɗa wa shi vice president a wani haɗuwa da muka yi kafin zaɓe, ana sauran sati 2, zan ce in kaga 'yan Najeriya sun zaɓe ku, na ce ba saboda Bola Tinubu ba ne, saboda kai musulmi ne a matsayin mataimaki. Kuma aka yi succeeding, an yi succeeding ko ba a yi ba? An yi succeeding. To wataƙila hakki ne zai kama su. Eh, wataƙila hakki ne zai kama su. To yanzu gwamnatin Najeriya duk ta bi ta rikice, tana so alale sai ta yawa. Kar ku manta an fitar da naira miliyan nawa? Miliyan 9 na dollars, $9 million aka ce gwamnatin Najeriya ta fitar, yana na a news. Ta danka wata ƙungiya a Amerika domin ta yi aikin wanke Najeriya, gwamnatin nan na Najeriya a idan Amerika cewa ba ta kashe Kiristoci. Mu kuma duk wanda ya kashe mu ya ci banza. Mu waye zai zo ya tsaya mana dan a ce ana kashe mu? Yanzu kai ka san wannan kuɗin da aka fitar, aka ce an fitar, kai fa ba miliyan fa 9 fa na cewa fa, $9 million. Ka je ka yi lissafi ka ga nawa ne aka fitar. Ai da aka fitar da abin, gwamnatin Najeriya bata ce ƙarya ba ne. To kaga ya nuna cewa shirunta ya nuna ta yarda cewa abin da ta yi da gaske ne, domin ta samar makanta mafita, wai Amerika ta wanku a idan Amerika, saboda ita ce rabbul alamina, ita ce ashaddu wa abga. Still gwamnatin Najeriya tana kallon Kiristocin da suna ci gaba da. To yanzu misali 'yan sanda sun ce ƙarya ne, to ƙarya ne, ƙarya ne, to su waɗanda suka yi ƙarya me hukuncin su a wajen ku? Ƙarya ne, ƙarya ne, propaganda, propaganda. Wannan kuma matsala ce wa tsaron ƙasa. Su me hukuncin su a wajen ku? Sun fi ƙarfin doka ne? Kamata ya kaga tunda matsala suke kawo Najeriya, kuma wannan abin da an tabbatar ƙarya ne, Najeriya independent country ne, tana da damar ta hukunta ɗan ƙasarta idan yi ba daidai ba, kuma akwai dokoki kala-kala da za a hukunta wanda ya wannan. Amma muna kallo za a dinga gayyato wani fitina ana kawo Najeriya, kuma ita America da nata interest din. Gwamnatin Kaduna kana kallo ai, yana kallo. Shi yana ta ƙoƙari ne ya ga dai wai yayi balance saboda wai su zaɓe shi. Da su suka zaɓe ka? Sun zaɓe ka? Ba su zaɓe ka ba. To yanzu da za su zaɓe ka, har abada ba za su zaɓe ka ba sai in ka ɗauko mataimaki kuma Kirista. In ka ɗauko kuma ka fada zaɓe. Shine karatun. Gwamma mun fara gaya musu tun yanzu. Dan mun rantse muku da Allah, lakca bayan lakca za mu ci gaba da yi. Duk wanda ya tsaya a Kaduna ya ɗauko Kirista a matsayin mataimaki, muna gaya masa tun da wuri. Wallahi kafin 15 rana in Allah ya da ya fari. In Allah ya da ya fari. Bayan addu'o'i za mu yi ta lakca, kuma kun san saƙon mu na isa, za mu wayar da kan matasa. Kuma ku kawo kuɗi mu cinye. Shine karatun. Allah ya sa mu dace. Da lokaci. Yayi ne? Kira koko 20? Sura minti 20 a shiga sallah? Hudu. Ƙarfe na kuke sallah? Da minti 50 ake kira, sake sallah ko? Da to. Nan sabon babi ne, to sai sa na kalle ka na ce lokacin yayi, kaga tunda sabon babi ne, to sai mu tsaya ko? Zan mun shiga sabon babin, to zai kai mu karatu mai yawa a cikin sa. So minti 4 ya rage. Akwai mai tambaya a cikin wannan babin? Don dole mu tsaya a nan saboda lokacin kar mu riƙe mutane. Na'am. In ba mai tambaya a kira mana sallah, mai sallah da wuri. Ba ka da tambaya? Ka gane kenan. Saura minti nawa?
To shikenan. To a kira sallah sai mu yi addu'a.